Malam, zan so ka bamu cikakken sunanka.
Sunana Musa Umar.
Malam Musa Umar, kai mutumin wannan gari ne na, ya sunan wannan garin naku?
Tudun Biri.
So wannan gari na Tudun Biri da ke nan yankin ƙaramar hukumar Igabi, ƙaramar jihar Kaduna. A makon da ya gabata akwai wani iftila'i da ya faru inda aka samu tashin bama-bamai a yayin da al'ummar wannan gari ke bikin Maulidi. Shin ko za ka iya bayyana wa al'umma menene gasken al'amarin da ya faru?
Gaskiyan al'amari da ya faru, ana can ana sun haɗu nan suna maulidi. Mu kuma muna can a ƙofar gida. Shikenan muna zanne, mun dama mun saba kullum nan ƙofar gida muke zama mu ta firarrakin mu. Sai muka ga wani abu ya wuto, dama sun saba suna jefawa. In suka jefa can zai faɗi, can zai faɗi. Domin aza ai irin shi ne muka ga wani ya taho daga haka yawo. Tunda muka ga ya taho tun daga can muka ce la ilaha illallah, sun kashe mana yara. Faɗin wannan magana muka ji faram. Shi ne muka rugo da gudu. Da muka rugo da gudu. Nan ka duba nan gaba ɗaya gawawwaki ne. Abinda ban taɓa gani ba shi gashi a fili, wai shi nake kallo da ido na. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. La ilaha, sai da kalmar shahada nace la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaga hannu sama, na sama, na ce wallahi ko runduna ta sojoji ta Najeriya za ta kalmar ne, na rantse da Allah yana da hakina. Na rantse da Allah sai da ne wannan so 15. Kuma kashe ni. Yara nawa na rasa. Billahi.
Muhammadu Hamisu Aminu.
To ko za ka yi mana bayani a taƙaice dangane da yadda abin ya faru a nan wurin?
To, yadda abin da ya faru dai, muna cikin taron Maulidi ranar Lahadi satin da ya gabata. Ana cikin taron Maulidi, jama'a sun fara haɗuwa, ba a kai ga an gama taruwa ma a wajen Maulidi ɗin ba. Sai muka ji ƙaran fashewan abu, jama'a suna ta gudu, wasu sun ɗauka sifika ce ma ta yi bam. To ashe ba ita ce ba, sai dai wanda suke gudu suka ɗan tafi da sauran rayuwarsu, suna waigawa suna ganin gawa, wani ba ƙafa, wani ba kai, wani ba hannu, wani kwanya ta tsiyaye, wani ma an jefa shi can bayan gida. Duka dai gashi nan gawa kala-kala, ba wanda ba mu gani ba gaskiya.
Ya zuwa yanzu a kamar kimanin mutane nawa ne aka samu labarin sun rasa rayuwarsu?
To tsakani da Allah, mutanen da suka rasa ransu za su kai 85. Mutanen da suka rasa ransu. Sai wayanda suke asibiti su ma za su kai mutum 65 wanda suke asibiti.
Akwai wani tallafi da aka samu daga gwamnatin tarayya?
To alhamdulillah, babu abin da za mu ce ma gwamnatin tarayya da sauran ƙungiyoyi da al'umma gaba ɗaya da ƙungiyoyin musulunci, gaskiya kowa ya kawo taimakon shi da na Kirista, duka mun samu tallafi alhamdulillah.
Kamar wani irin tallafi kuka samu?
To cikin tallafin da muka samu shine akwai buhunan shinkafa da masara da wake da manja da man gyaɗa da su taliya da tabarmi da bokitai da kaya na sawa da barguna da su net na gidan sauro kenan. Duka mun same su tallafi daga al'umma da gwamnati da ƙungiyoyi na Kiristiyaniti da Musulun, duka mun samu tallafi.
Wannan garin ya kai kamar kimanin shekaru nawa da kafuwarsa?
Gaskiya zai kai kimanin shekara 400.
Jami'an tsaro ba su san da ku ba a nan wurin?
Gaskiya sun san da mu.
To ga wannan ƙungiyar ta kawo muku, kuna zaɓe?
Muna yin zaɓe kowane lokaci, ana zuwa mana da akwatin zaɓe, muna yi. Muna yin zaɓen mu kowane lokacin zaɓe ya yi.
Ga wannan ƙungiya ta kawo muku ziyara ƙarƙashin Dr. Awal Abdullahi, me za ka ce?
To, wannan ƙungiya yadda ta kawo mana wannan ziyara mun gode kuma mun ji daɗin zuwanta. Allah ya komar da ita lafiya, Allah ya kai ta lafiya. Kuma muna so duk irin agajin da za ta yi mana don Allah ta tsaya ta yi mana don Allah, ta taimaka mana don Allah, ta agaza mana, domin yanzu muna tsaka ga neman taimako ko ta ko'ina.
Kamar wayansu ɓangare kenan kuka fi son a taimaka muku idan kuna a cikin bukatun da kuke da su?
To, alhamdulillahi, kamar yadda kuka shigo garin nan dai na farko, kun ga yanayin hanyoyinmu, ba mu da makarantu, babu masallaci, gidajen ma dai gashi dai irin wanda mutum dai Allah ya bashi iko shine zai gina. Sai kuma tsaro, in Allah ya sa muna son tsaro a wannan yanki gaskiya.
Yauwa, a taimaka mana da tsaro.
To, suna cikakke da sunan ƙungiya.
Well, sunana Comrade Dr. Awal Abdullahi Aliyu, President na Northern Consensus Movement. Kamar yadda aka sani, ita Northern Consensus Movement amalgamation ne na ƙungiyoyi 593 daga jihohi 19 na arewaci da kuma mazauna 'yan arewa mazauna jihohi 17 na kudancin Najeriya. Dalilin zuwanmu nan shine abin da ya faru, domin mu yi alhini, mu jajanta, mu nuna baƙin ciki da damuwa da abin da ya faru, da kuma yi ma wannan al'umman gari ta'aziyya. Baya ga haka, da ƙara tabbatar musu da al'amura cewar kamar yadda suka gani, baya ga harkar tsaro da ake fuskanta wanda shi ne kawo dalilin har aka samu wannan larura. Mun ji gwamnatin tarayya ta yi alƙawura iri daban-daban na shi kan shi garin za a sake mashi tsari, za a gina shi gini na zamani, za a tanadar da asibitoci da makarantu da ɓangaren jami'an tsaro da wajen recreation, wato walwala da jin daɗin jama'a. Kuma za a yi, kamar yadda gwamnatin tarayya ta yi alƙawari, za a yi gine-gine na zamani, za a mai da garin ya zama wani gari ne wanda za a ba shi wani tarihi na musamman. So wannan matsayinmu masu bibiya ne akan irin wannan al'amuran. Idan gwamnati ce za ta yi, idan ta ƙi yi, to mu mukan bi mu yi mata tuni da cewa abu kaza ya faru a lokaci kaza a wuri kaza, ta yi alƙawarin za ta yi kaza ba ta yi ba, domin mu tabbatar da cewa an yi. Ba wai abu ne wanda za a zuba wa mutane roman baka a kama hanya a tafi ba a yi ba. Mu nauyi ne a kanmu duk wani abin da ya shafi arewa, idan arewa ya cutu ko aka cutar da shi ko a ina ne ma, mu yi bibiya domin tabbatar da cewar duk inda alƙawari yake an cika shi. To wannan al'amari da ya faru, muna ba da tabbaci da cewa lallai duk yadda za a yi, za a yi domin tabbatar da cewa alƙawarin nan da gwamnati ta ɗauka ta cika. Duk wanda suka san NCM sun santa da wannan, 'yan arewaci da suka samu irin wannan matsaloli a kudanci da yammacin Najeriya